Ya zama shanaye sun gindayo za su wuce, kuma sai ya sauke gilas ya kalle su, suka dakata ba su taba su ba. Shi mutumin akwai abin da yake yi na ci gaba, amma akwai wasu mutane kuma da ko suke bibiyarsa ko suke mara haushi ko suke neman su ɗora shi, su tsorata shi ya daina yin abin da yake yi din ko ya daina gina wannan abu da yake yi na ci gaba. To ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, kada ya waiwaya ya kalli mutane ko kar ya waiwaya ya kalli abin da mutane za su ci, kawai ya kalli gabansa gaɗi ya yi uzurinsa. Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi, zai bukatarsa za ta biya, zai isa inda yake da buƙata. Wannan shine duk lokacin da mutum ya gan shi a mota, a motar matuƙar tafiya take kuma motar ba tirela ba ne, to in Allah kuma motar ko da tirela ne, in shi ne ba shi yake ja ba, to wannan ci gaba ne da yake ciki yake ƙoƙarin isa zuwa gare shi. In kuma shi yake ja, in ƙaramar mota ne, in bai da aure zai samu aure, in kuma talauci yake fama da shi asirinsa zai rufu. Mun gane? In kuma tirela ne kai mafarkin ga kanan kana janta, to idan har mutum ya ga tirelar tana gudu sosai, to ana nuna masa akwai damuwa da yake fama da ita, ba daɗewa damuwar za ta ƙare. In kuma ya ga tirelar ba ta sauri, yana ta tafiya da kyar da kyar da kyar, to damuwar nan za ta daɗe ba ta bar shi ba. In kuma mai harkar tuƙi ne an sauke shi a ƙasa ba mota, sai kuma ya ga gashi ya shiga cikin mota, don Allah ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mara abin sana'a ne da zai fita. Wannan shine a nan za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sa ne Allah ya sanar da mu ya fi mana. A mi salati ga annabi.